Masu ruwa da tsaki daga ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a jihar Gombe sun ziyarci Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya a ɗakin taro na Banquet Hall da ke gidan gwamnatin Gombe. Shugaban ƙaramar hukumar Abubakar Hassan Difa, wanda ya jagoranci tawagar, ya ce al'ummar Deba sun fito da yawa domin nuna godiya ga gwamnan sakamakon ziyarar aiki da ya kai a yankin a kwanan nan. Ya ƙara cewa ziyarar ta kuma kasance domin sake jaddada goyon bayansu ga gwamnati domin irin ayyukan da take yi.
Har ga Allah, ba ma gani, ba ma ji, ba ma gani kusa kusa nan ƙwaryan ƙasa nan ta koma sama. To ranka daɗe, iyayenmu maza da mata, babba da yaro, dabbobinmu da yake maɗe ba, kajinmu da suke maɗe ba, sun shirya wannan karon sab don su dawo da kujeransu.
'Yan majalisu na ƙasa da na jiha tare da sarakunan Yamaltu da na Deba, Alhaji Abubakar Aliyu da QS Ahmed Usman Muhammad, sun sake tabbatar da goyon bayansu ga gwamnan. Haka kuma sun yi kira da baiwa yankin damar samun ƙarin wakilci a ɓangaren siyasa.
Muna neman alfarma mai girma domin dalili shine idan ba a matsawa, wasu ba za su girma ba.
Ranka da mai girma gwamna, maganan guda ce, ranar wanka ba a ɓoye cibi. Jama'an Yamaltu Deba ga su a gabanka, suna gaban Allah, suna gabanka, sun zo ne da kokon baransu.
Sai gashi muka sake zuwa domin mu yi godiya kuma da roƙo. Idan an ce mutum ya shekara 16, to ko matashi ne ya kai 18, kaga ya balaga.
Shi yasa muka ga ya kamata mu bugo mu zo ga gwamna, mu sanar da shi halin da muke ciki. Shekara da shekaru masu magana da suka yi sun zayyana.
Sai ka yi wa kanka adalci, ka ce kuma wanda san wannan harkar ku zo kuma.
Sun yaba wa gwamnan bisa manyan ayyukan ci gaba da yake aiwatarwa, inda suka ce lokaci yayi da Yamaltu Deba za ta fitar da sanata da zai wakilci yankin Gombe ta Tsakiya a majalisar dattawa. A nasa jawabin, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce ya gamsu da buƙatar da masu ruwa da tsaki suka gabatar, yana mai bayyana ta a matsayin halastacciya. Ya ba su tabbacin cewa an karɓi bukatunsu kuma za a yi dubi a kai.
Musamman na wannan yanki. To Allah shi yake yin komai, kuma komai ya yiwu to sai da amincewarsa, sai da yardarsa. Kuma na yi masa godiya ko da na fara jawabi, amma a kullum yana da kyau a matsayinmu na 'yan adam, amma musamman a matsayinmu na shugabanni, mu dinga waiwayawa a baya, muna hango gaba, domin a mu tafi da tsari yadda zai kasance dukkan al'umma daidai gwargwado muna tafe da su majority, ba wai ɗaiɗaiku ko kuma son zuciyarmu ya jamu mu kai ga ɗaukan wani hukunci ko mataki da bai tafi da dukkan al'umma ba. Idan
Gwamnan ya buƙaci shugabanni a kowane mataki da su kasance masu haɗa kai da kowa da tafiyar da mulki, yana mai jaddada cewa shugabanci dole ne ya wakilci muradun jama'a baki ɗaya. Taron ya kuma ƙayatar da jama'a da wasannin gargajiya daga rawar tera wanda aka fi sani da gwarɗa, wanda ya ƙara wa taron armashi.
So jama'a, muna godiya, muna godiya ƙwarai. Kamar yadda muka roƙa a mutunta lokaci, a yi haƙuri a mutunta lokaci, muna.
Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.